Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin sabon salo, sabon yanayi da gabatar muku da sabon labari mai ɗauke da sabon al'amura. Labari mai suna Haka So Yake. Tabbas kun daɗe kuna jiran wannan labari, to Allah bai nufe mu ba sai yau Allah ya ba mu daman fara ɗaura muku shi. Don haka za ku raka samun shi a kowane sati a daidai wannan lokaci. Kada a manta da danna mana subscribe a channel namu na Atuwa TV da ke nan kan YouTube. Mun gode. Labari Haka So Yake. Afan saurayi ne ɗan kimanin shekara 22 tsaye gaban Afnan, yarinya 'yar shekara 15, cikin yanayi na magiya da roƙo. Yana mai faɗin, "Afnan, don Allah ki haƙuri ki saurare ni." Afan bai ankara ba sai ji ya yi Afnan ta wanke sa da mari. Riƙe ƙuncinsa ya yi ya tsaya yana kallonta. Hawaye ne na baƙin ciki ya fara sauka a ɗaya daga cikin idanunsa. Cikin ɓacin rai Afnan ta juya ta yi tafiyarta. Sunkuyawa ƙasa Affan ya yi ya fara tattara kayan da ke watse a ƙasan ɗakinsa. Yana kan tattare kayan ne abokinsa Suleiman ya turo ƙofa ya shigo. Gani ya yanayin Affan babu daɗi, ya ce, "Ya dai Usman, ya na ganka haka, me ke faruwa ne wai? Me kuma kayan nan suke yi a nan? Yawwa, na ce ka kira Afnan kuwa? Ka nuna mata kayan? Sun yi mata koyaya?" Shi dai Affan ko ɗago kai bai yi ba. Suleiman ya ce, "Wai ya ina ta magana ka yi mini shiru ne?" Suleiman gani ya yi Affan ya riƙe ɓangaren zuciyarsa kawai yana kuka. Mamaki Suleiman ya yi, ya ce, "Affan, kuka kuma? Wai me ke faruwa ne?" Affan ya kasa magana. Cikin muryar kuka ya ce, "Suleiman, Afnan." Suleiman ya ce, "Me ya samu Afnan ɗin?" "Afnan ta cuce ni, Suleiman." Affan bai kai ga ƙarasa maganarsa ba ya yanki jiki ya faɗi ƙasa.
Ashe haka so yake, shiga zuciya yake.
Wani gida ne madaidaici mai ɗan kyau. Bacci suke baki ɗayansu. Malam Aminu da matarsa Sajida. Ji suka yi ana taɓa ƙofa. Ɗan buɗe ido Sajida ce. Taɓa mijin nata ta ce, "Abban Muhammad, Abban Muhammad, kamar fa ana taɓa ƙofar nan." Cikin yanayi na bacci ya ce, "Waye?" Ta ce, "Ya za a yi na sani?" Ya ce, "To ki je ki duba mana." Ta ce, "Haba Abban Muhammad, ka san ƙarfe nawa kuwa? Ƙarfe 2:30 na dare fa. Ta yaya za ka ce ni na je na duba ƙofa alhalin ina mace?" Bai kula ta ba, jan bargonsa ya yi ya ci gaba da bacci. Ba su ankara ba sai gani suka yi mutane tsatsaye a kansu riƙe da makamai. A rikice Sajida ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Malam Aminu da ke kwance rufe da bargo ya ce, "Wai ke me haka ne? Ba za ki kwanta ki bar mutane su yi bacci ba? Wani irin abu ne, kiwa mutane shiru mana." Bai kai ga idar ga maganarsa ba, ya ji an zuba mai bulala mai ƙarfin gaske. Ihu ya yi, ya ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innahu min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Ogan ɓarayin ya ce, zuwa ya dafa shi ya ce, "Au, mu ne ma shaiɗanun? Neman tsari kake yi daga mu? To sai kuma gashi yau Allah ya kama cikin gidanka." Take baccin da ke idon Malam Aminu ya watse. Duk da sanyi da ake yi amma zufa yake haɗawa. Ya ce, "Ba haka ba ne yallaɓai, don Allah ku yi haƙuri, me kuke da buƙata?" Ɗaya daga cikin ɓarayin ya ce, "Ji wannan ɗan rena hankalin oga, wai mu yake tambaya me muke buƙata a wannan ɗan iskan gidan nasa mai kama da kufai." Ogan ya ce, Wallahi Gwarzo, ni daga waje na ɗauka gidan alatu ne daga ganin fentin. Ashe gidan matsiyata ne ban sani ba. Kai dubansa ya ga Malam Aminu, ya ce kai dan uwarka, wa ya ce ka ƙawata wajen gidan nan, ciki kuma ka bar sa sai ka ce wani ɗakin tumakai haka. Har da wani ƙoƙarin ja mana ra'ayi mu yi tunanin za mu samu rabon mu a nan. Cikin ruɗani da tsoro Malam Aminu yana roƙon su hannu sama, don Allah ku yi haƙuri, wallahi ni ba ma gidana ba ne, gidan haya ne. Ya ce, haka ne? Ogan ɓarayin ya ce, gayu, ku zo mu bar wannan matsiyacin wajen, kada mu cinye daren aikinmu baki ɗaya a nan. Har sun juya za su tafi, sai ba su ga ɗaya daga cikinsu ba. Ogan nasu ya ce, wai ina Sagudu ne ya shiga? Daga can ɗaki suka ji muryarsa. Oga gani a nan! Oga zo ku ga wani ikon Allah! Baki ɗayansu suka nufi wajen wannan ɗaki. Wani ɗan ƙaramin akwati ne suka gani cike da gwalagwalai. Ɗaukowa suka yi suka fito da shi. Mari ogan ɓarayin ya wanka Malam Aminu. Ya ce, ashe kai munafiki ne? Akwai kayanmu a nan shine ba za ka faɗa mana tun farko ba? Sai da ka bari muka ɓata lokaci? Tasowa Malam Aminu ya yi daga faɗuwan da ya yi saboda marin da oga ya yi masa. Bai ankara ba ya ga oga ya ɗaga sandar hannunsa yana ƙoƙarin buga masa. Sauri matarsa Sajida ta yi ta shiga tsakani tana kuka, tana faɗin don Allah yallaɓai, ka yi haƙuri ka rabu da shi, duk abin da kuke so ku ɗauka, amma ka rabu da shi don Allah. Ɗaya daga ciki ya ce, a iye. Mamaki duk suka tsaya yi. Sagudu ya ce, oga, soyayya. Bushewa da dariya suka yi. Tafa hannu oga ya fara yi, ya ce, kai kai, gwanin ban sha'awa. Durƙusa ya yi ƙasa gaban Malam Aminu. Ya ce, mutumina, haka kake da sa'a? Gaskiya matarka na matuƙar son ka. Ka san me? Irin soyayyar nan ba, na neme su shekara 2 baya, amma ba ban samu ba. Bari zan baka wani labari, amma kafin nan, miƙewa ya yi rai ɓace, ya yi tsawa wa matar, ya ce, ke, wanka a mijinki mari, ko na ɗauke kanki yanzu da bindigar nan. Kuka ta fara, juya ce ta kalli mijin nata, ta juyo ta sake kallon ogan ɓarayi. Tsawa ya sake mata, ba za ki mare sa ba? Kin marin mijin nata ta yi, ci gaba ta yi da kuka. Bata ankara ba ta ga yayi cracking na bindiga ya ɗaura mata saman goshi. Ya ce, za ki mare sa koko yanzu in harbe ki, in zubar miki da ƙwaƙwalwanki waje. Kuka take tana, don Allah, ka yi haƙuri yallaɓai, don Allah. Kuka take sosai tana ta mai magiya. Faɗuwa ƙasa ta ta kama ƙafansa tana, don Allah yallaɓai, ka yi haƙuri ka rabu da shi. Mamaki sosai ogan ɓarayin nan yayi. Faɗawa tunani yayi. Nadiya ce budurwa ‘yar kimanin shekara 23 sunkuye ƙasa tana kuka ta riƙe ƙafan wani dattijo tana ba su haƙuri. Ta ce, Abba don Allah ka yi haƙuri, ka bar ni na auri Nasiru. Ina ƙaunarsa Abba, ba zan iya rayuwa babu Nasiru ba. Abba shi ma kuma yana ƙaunata fa. Shure ta yi da ƙafa. Ya ce, matsiyacin kike ƙauna? Me na sama ya ci bare ya ba na ƙasa? Ni da nake burin ki aure ɗan gidan manya don mu ma mu samu mu huta Nadiya. Amma wannan matsiyacin za ki nuna? Wannan za ki kama a matsayin mijin aure? Nuna Nasiru yake da ɗan yatsa. Haba Nadiya, wannan in ne za ki tsaye namijin aure? To wallahi ba zan lamunci wannan hali na ƙasƙanci ba, ba dai a gidana ba wallahi. Nasiru saurayi ɗan kimanin shekara 30 da ke tsaye gefe ne ya ƙaraso kusa. Ya ce, Nadiya, taso abinki. Miƙewa ta yi a hankali tana shashshekan kuka. Mai da kallonsa ya yi gare ta, ya ce, Nadiya, Ki ci gaba da addu'a, idan ke rabota ce, babu wanda zai hana aure tsakaninmu. Don haka abin da nake so da ke, ki yi addu'a, ki miƙa Ubangiji gaba ɗayan lamarinki, kin ji? Allah zai zaɓar miki mafi alkhairi. Carab mahaifin Nadiya, Malam Gidaɗo, ya karɓi magana, ya ce ai alkhairi shine kawai ka rabu da ita. Nasiru ya ce to Abba, zan rabu maka da ‘yarka, amma ka sani duk inda kuɗi yake zan je in nemo sa, sannan zan dawo gare ka, da hannunka za ka ɗauki auren Nadiya ka bani. Malam Sirajo ya ce a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta, ka je ka nemo kuɗin, tunda Nadiyar farar ƙafa gare ta, ita ba za ta samu wani mashinshirin ba, sai ta yi ta zaman jiranka ko? Tsawa ya daka wa ‘yar sasa ya ce maza tashi ki wuce ki shiga gida. A rikice Nadiya ta nufi gida tana kuka, kallonta Nasiru yake har ta shige. Juyawa ya ga Nasiru ya ce yauwa kai kuma na dawo gare ka, kafin ƙiftawa da bismillah ka bar nan. Nasiru ya ce to Abba zan tafi. Malam Gidaɗo ya ce to a sauka lafiya, Allah raka taki gona.
Haka so yake, shiga zuciya yake, ya samu gurin fake. Cire shuya yake.
Gwarzo ne ya taɓa ogansu ya ce ya dai oga? Ɗan razana oga Nasir ya yi, ya ce sorry. Sagudu ya ce oga amma dai lafiya ko? Nasiru ya ce eh ba komai lafiya. Sagudu ya ce oga wannan ta ƙi bin umarnin ka fa, kuma tun ɗazu ina magana na ga ka yi shiru ka faɗa duniyar tunani. Jiki sanye Nasiru ya ce ai ba za ta bi ba, amma bara ku ga wani abu. Tsawa ya sake masa, tsawa ya sake mata ya ce mare sa ko na fasa kansa yanzu. Ɗauke bindigan ya daga kanta ya ɗaura a kansa. Gani ta yayi cracking na bindigan yana shirin harbin mijinta Aminu. Take ta ɗaga hannu ta wanka masa mari tana kuka, tana faɗin Abban Muhammad dan Allah ka yi haƙuri. Oga Nasiru ya ce wow, rayuwa mai inganci. Kai dubansa ya yi ga Malam Aminu ya ce mare ta kai ma ko na fasa kanka yanzu. Shiru Malam Aminu ya yana kallonsa. Tsawa ya masa ya ce ba magana nake maka ba, ka mare sa na ce. Sajida ta ce Abban Muhammad don Allah kama bata kai ga gamawa ba, ya ɗaga hannu ya wanka mata mari. Kuncinta ta riƙe tana kuka. Abin ya ɓata wa Oga Nasir rai matuƙa. Ya ce tabbas baka san so ba, baka cancanci a kira ka masoyi ba. Tabbas yau na sake yadda mata sun fi mu amana. Ya ce ita na yi yunƙurin kashe ta da sharaɗin ta mare ka, amma kasawa ta yi. A lokacin da na kai bindigan zuwa kanka da cewar ko ta mare ka ko na kashe ka. A take ta ɗaga hannu ta mare ka saboda ta san cewa zafin mari bai kai zafin fitar rai ba, amma kai daga ɗaura maka bindiga a ka har ka iya ɗaga hannu ka mare ta, kenan ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kanta ba. Tabbas baka cancanci a kira ka da masoyi ba. Gayu, ku cika masa aiki. Umarni Oga Nasir ya ba da. Suka kama dukan Malam Aminu har sai da suka kai sa ƙasa, ko motsi baya yi. Ihu Sajida ta riƙa yi tana ba su haƙuri tana kuka, don Allah ku rabu da shi, ku yi haƙuri ku ɗau duk abin da kuke so amma ku rabu da shi, ku ƙyale shi, don Allah. Kama ƙafan Oga Nasiru ta tana ta jijjiga tana ba shi haƙuri amma bai kula ta ba. Haka ya bari suka dinga dukan shi, suka rinka dukan shi har sai da suka kai sa ƙasa. Ɗaukan akwatin gwalagwalan nan suka yi suka fice suka bar musu gida. Zuwa ta kan mijin nata tana jijjiga shi amma ina ko motsi mai ƙarfi baya yi. To masu kallo masu sauraro, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen Episode 1 a cikin wannan labari namu na Haka So Yake. Ku ci gaba da bibiyan mu a daidai wannan lokacin, ko in ce a wani sati daidai wannan lokaci za mu saka muku ci gabansa, wato episode 2 na wannan labari mai suna Haka So Yake. Kada a manta da danna mana subscribe a wannan channel namu na Atuwa TV a nan YouTube channel. Sannan kada ku ce labari daga tsakiya ko daga ƙarshe, a'a, Haka So Yake labari ne mai sarƙaƙiya, sannan ya ƙunshi ɓangarori daban-daban na rayuwar masoya. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu a hankali, za ku fahimci wani saƙo labarin ke ƙunshe da shi. Har kullum yi muku fatan alkhairi, Amatullah Muhammad Al'amin. Kada a manta da rambaɗa mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗaura sabbin videos namu kai tsaye za su same ku. Mun gode, na bar ku lafiya.